Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ɗan uwana musulmai masu kallon wannan shiri namu, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so zan yi magana ne akan bayanin da malamin mai shi Malam Zubairu Madigawa yake bayani cewa akwai kuskure ga wanda suke yin sallah azhar ƙarfe 12:30 na rana, wanda na ga mutane da yawa ba su fahimci wannan magana tasa ba, kuma waɗansu sun yi magana wadda take ba ta daidai da wannan mahallin ba. Da farko dai, wannan magana da malami ya faɗa gaskiya ne. A mafi yawan lokaci kuskure ne yin sallah azhar a ƙarfe 12:30 ko farkon shigar lokacinta. Abin da sa akwai wani hadisi wanda ya magana kan al-ibrad. Shi kuma ibrad lokacin wasu ilahan shine kamar a shiga cikin sanyi, ko kuma ana nufin lokacin a dakatar da sallar istilah, a dakatar da sallar azhar har sai kaifin zafin rana ya ragu, wato rana ta bar do bayan sama ta karkata, inuwa ta fara yin tsaho, wanda shine zai kai kamar ƙarfe 2 ko abin da ya gaba da wannan. Wannan tarifi na ibrad malamai da yawa sun faɗe shi, kuma su Ibn Abdulbarr da su Ibn Arabi da malamai da yawa da suka yi bayani akan shi wannan menene ibrad. Asalin wannan magana hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innal harra min fahi jahannam fa idha ishtadda al-harru fa abridu bis salah. A cikin wata riwaya kuma fa abridu bi salati dhuhr fa inna shiddat al-harri min fahi jahannam. Yake cewa idan zafi ya tsanani, rana ta take, ku jinkirtar da sallah azhar zuwa lokaci da zai sanyi, saboda tsananin zafin nan yana daga hucin wutar jahannama. Har ziyada hadisi ta cikin Buhari yake cewa wuta ta kai ƙara wurin Ubangiji tana cewa akala ba'dhi ba'dan, wani shashi na ya cinye wani shashi na saboda kuna da zafi. Sai Allah ya mata izini ta rinka yin numfashi sau biyu, numfashi ɗaya a cikin lokacin zafi, numfashi ɗaya a cikin lokacin sanyi. Shine manzon Allah ya ce shine tsananin zafin da kuke ji a lokacin zafi, shine kuma tsananin sanyin da kuke ji a cikin lokacin sanyi. Saboda haka manzon Allah ya ce idan zafi ya zafi, ku jinkirtar da sallah azhar har zuwa rana sai sanyi. Wannan hadisin shine asalin magana ta al-ibrad, wato shine a jinkirtar da sallah azhar zuwa rana ta sanyi. Akwai wanda suka ɗauki zahirin hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, wanda na hadisin Ibn Mas'ud ne. Wani mutum ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyul a'mal afdal? Qala as-salatu li waqtiha. Hadisin Bukhari ne ya fitar da shi, cewa wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Rasulullah, wani aiki ne ya zama mafifici a gurin Allah subhanahu wataala? Sai manzo Allah ya ce aiki mafifici a gurin Allah subhanahu wataala shine sallah a lokacinta. Akwai wata ruwaya da take cewa fi awwal waqtiha, amma wannan malamai sun za a fata, sun ce wannan awwal din da aka kara da ya dace da ifiya, amma wanda inganta a cikin Bukhari shine as-salatu li waqtiha, sallah a cikin lokacinta ba farkon lokacinta ba. To saboda haka wannan shine asalin magana ta cewa jinkirtar da azhar zuwa rana ta sanyi. Akwai ruwaya ta biyu wadda take bayani akan wannan ibrad bayan wannan hadisi na manzo Allah da yake cewa idan rana ta take a dakatar da sallah. Akwai ruwaya kuma da aka rawaito ita ma a cikin Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya, fa arada mu'azzin an yu'azzin, sai mai kiran sallah ya tashi zai kiran sallah. Sai manzo Allah ya ce abrid, ka dakata, kar ka kiran sallah sai rana ta sanyi. Bayan wani lokaci sai mai kiran sallah ya tashi zai ƙara kiran sallah azhar, sai manzo Allah ya ce abrid, ka dakata sai rana ta sanyi, fa inna shiddatal harri min fahi jahannam, cewa tsananin zafi huci ne daga wutar jahannama. A cikin ruwayar Muslim kuma cewa mai kiran sallah ya tashi zai kiran sallah, sai manzo Allah ya ce intazir, ka jira, lokaci bai ba, saboda tsananin kaifin rana yana nan. Ya ƙara tashi zai yi cewa intazir, ka jira, kaka kiran azhar, lokaci bai ba. Saboda haka wannan hadisi na farko da masu yin sallah 12:30 suke karantawa hadisi ne amun makhsusun, hadisi ne da yake magana akan salloli gabaki ɗaya, sallah asuba, azhar, al'asar, magarba, isha. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware sallah azhar da sallar la'asar, ya khassace su da wannan hadisi na cewa su duk da yake an ce mafi aiki a gurin mafi ficin aiki a gurin Allah shine sallah a lokacinta, amma banda sallah azhar. Umarnin manzon Allah shine a dakatar da sallah azhar saboda zafin rana.
Ita ba ta cikin liwaqtiha. Wani akwai abu da ake nufi da am da kuma khas. Shi wancan hadisi da yake cewa salloli a yi su a farkon lokaci, sallar asuba kenan da la'asar da magarba. Amma sallar azhar, wannan hadisai na manzon Allah sun khassace ta. An samu wannan matsala ne saboda mutane da ba sa bin mazhabobi suke cewa za su ɗauki hadisin manzon Allah kai tsaye su aiki da shi. To kaga idan hadisi kake bi kana aiki da shi, kaga baka karanta wancan hadisin ba, za ka aiki akan kuskure. Shi yasa ake cewa lalle mutane su rinka yin riko da mazhaba, saboda hadisi ɗaya kai ka gani, masu malaman mazhaba sun haka hadisai 10, 20 wanda kuma suke magana akan maudu'i kuma a shakali da lokaci daban-daban. Kaga wanda bai bin mazhaba zai aiki akan wannan kuma zai yi kuskure. Saboda haka wanda ya aiki da zahirin hadisi to zai yi wannan kuskure. Kuma kamar yadda muka sani, ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah kamar ɗanyen man fetur ne. Ba za ka ɗauke shi kai amfani da shi kai tsaye ba, sai an je an wanke shi, an sarrafa shi, an fitar da fetur da gas da kananzir da abubuwa da yawa. To shi yasa za ka ji malamai suna cewa hadisin manzon Allah kada ka aiki da shi sai ka ji mai malaman farko suka fassara. To wannan hadisin am ne ko makhsus ne da wancan ruwaya, saka ba za ka yi saka wannan cewa as-salatu li waqtiha a cikin sallah azhar ba. Sai magana ta biyu a cikin wannan, a cikin wata ruwaya ta sahabban nan da yake cewa manzo Allah ya ce a dakata lokacin da suke cikin tafiya, kada ya azhar sai rana ta sanyi. Yake cewa ba mai sallah ba har sai da muka ga fai'at talawul, har sai da muka ga tudun ƙasa ya fara yin inuwa. Wannan ruwaya tana cin a cikin Bukhari, hadisi ne sahihi, cewa manzon Allah ce kada a yi sallah azhar. Mai kiran sallah ya tashi zai ce ka dakata, ya ƙara tashi ce ka dakata. Sahabin ya ce ba mai sallah ba sai da muka fai a talawul, cewa tudun ƙasa ya fara yin inuwa. To sa kaga wannan umarni na manzon Allah gashi ya faɗa aikace. Hadisin nan na farko cewa fa inna shiddatal hayri abridu bis salah, wata ruwayar abridu bi salati zuhr, ku jinkirtar da sallah azhar, kuma gashi ya aikata aikace. So haka sunna ce mai ƙarfi. Kuma abin mamaki, wannan sunnar ta wannan magana ita ce mazhabar Maliki, ita ce mazhabar Abu Hanifa, ita ce mazhabar Ahmad bin Hanbal, ita ce mazhabar Shafi. Mazhabar arba'a ɗin duk akan wannan ra'ayi suke cewa sallar azhar ba za a yi ta ba sai wato rana ta fara yin sanyi, saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wannan wanda suke yin sallar azhar akan lokaci a farkon lokacinta sun kafa hujjoji wanda malamai sun mai musu da dalilai da yawa akan wannan. Wanda yake da lokaci zai iya duba wannan littafi ko makala ce da wannan malami ya rubuta shi a Ustaz al-Fiqh Musharik Kulliyatul Shari'a Jami'atul Ummul Qura, wanda shine Dr. Khalid bin Ahmad Babtin, wanda ya a cikin Majalisar Shari'a wal Qanun bi Jami'ar Azhar. Malamin a Makka yake koyarwa Ummul Qura, amma da ya je Azhar ya yi rubutu akan wannan al-Ibrad bis Salah. Idan ka ce ka duba wannan makala da ya tana nan an buga ta a ko'ina, sunanta al-Ibrad bis Salat fi Shiddatil Har, dirasa fiqhiyya muqarana, Dr. Khalid bin Ahmad Bibtin yayi bayani dalla dalla, ya ce wannan wanda suke sallar azhar akan farkon lokaci kuskure suke yi. Ya kawo duka adillolinsu kuma ya goge su, kuma ya ce abinda malamai suka tafi akai a duk alamar Islami bayan mazhaba guda huɗu ɗin nan da suka fi shahara. Sannan har Ibn Taymiya ma, Allah ya ji kansa, shi ma ra'ayinsa kenan cewa sallar azhar ba za a yi ta ba sai rana ta yi sanyi. Har yake allala dalilinsa cewa abin da ya sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallah a lokacin da rana ta taki, ya ce saboda a lokacin jahannama take huci. Yace kamar inda haka na mutane kada su sallah lokacin da rana take fitowa, saboda manzo Allah ya ce fa inna tatlaw ala qarni shaytan, tana fitowa ne akan kwan shaytan. Kuma ya ce kada a yi sallah lokacin da rana take faɗuwa, saboda masu bautawa rana suna sujada a wannan lokacin. Yace to kamar hani ne cewa kada a yi sallah farkon rana saboda jahannama tana huci a lokacin. Wannan magana Ibn Taymiya kenan, saboda malamai sun taɓa sun tattauna bayani akan mai illa, sai ya kawo wannan illa. Sannan akwai malaman da suka tafi wajibi ne ma akan kada a yi sallah azhar a farkon lokaci sai an jirkita, kamar al-muhaddis Abu Awana littafinsa Musnad Abu Awana, wanda ya ware babi mai zaman kansa, babu ijadul ibrari bi zuhur, babun wajibi ne a bari sallah azhar har sai rana ta yi sanyi. Haka kuma wannan shahararren malamin Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Istizkar ya bi babi mai zaman kansa, babu nahi an salat fi zahira, cewa babu yin hani akan ayi sallah azhar lokacin da rana ta take, farkon zawali kenan. Kuma wannan ita ce magana akan wannan ra'ayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke gabaki ɗaya. Kamar Sayyidina Umar ma ya rubuta Kitaba zuwa umali, cewa ma'aikatansa duk wanda ya tura gari gari ya musu wasiƙa cewa kada wanda ya sallah sai rana ta yi sanyi. Sannan sai na Umar ɗin da Allah ya ƙara da a gare shi ya rubuta ya gaya wa Abu Mahzura, kamar yadda wannan bayani ya zo a cikin Al-Istizkar Ibn Abdul Barr a cikin babin da ya hani akan sallah cikin tsakiyar rana, cewa ya kai ya Aba Mahzura, kai kana gari ne mai zafin rana, maka kenan, saboda haka fa abrid, kada kai sallah azhar sai rana ta sanyi, thumma abdir, sannan abrid, sannan ka ƙara, kada ka ƙara yin sallah azhar sai rana ta yi sanyi, thumma abrid, ka dakatar da sallah azhar har sai rana ta yi sanyi. So uku ya gaya wannan Abu Mahzura cewa kada kai sallah azhar sai rana ta yi sanyi. Wannan yana nan a cikin littafin Al-Istizkar. To kaga wannan magana ce mai muhimmanci. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Asram ya tambaye shi cewa ayyul awqat a'jabu indaka lis-salawat, wani lokaci ne ka fi sha'awa ai salloli? Shine Imam Ahmad ya bashi labari cewa shi ya fi so ai sallah fi waqtiha, a cikin lokacinta, ma'a da zuhur wal atama, banda sallah azhar da sallar isha. Saboda haka wannan hadisi da aka kawo cewa as-salatu li waqtiha makhsusi ne, ami ne. Wannan hadisin cewa manzon Allah ya ce a jinkirta salatul abridu, ku jinkirta sallar azhar, ya khassace wancan hadisi. Saboda haka idan ka duba maganar Qasim bin Muhammad da yake cewa ma adraktu nasa illa hum yusalluna zuhur bi ashin, ya ce ban tarki mutane ba face suna yin sallah azhar lokacin da rana ta sanyi. Sako wannan magana ce ta malamai gabaki ɗaya cewa sallah azhar ba a yin ta sai rana ta yi sanyi, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata aikace da kuma ya tabbata da bakinsa cewa fa abridu bis salati, ko riƙa jinkirta sallah. Sannan abin mamaki shine a cikin shekara ta 2014 Al-Ahsa a ganin Saudiya akwai ɗalibai da suka taru a masallatai suka ce su za su raya wannan suna da aka kashe ta a Saudiya, ita ce al-ibrad bis salah, a riƙa jinkirta sallah azhar sai rana ta sanyi. Wannan ɗaliban masallaci ya fara cika saboda sun kawo hadisai zahirai a fili. Abin mamaki sai doka ta zo daga gwamnati cewa duk limamin da ya ƙara jan mutane sallah lokacin ya jinkirta sallah bai ta akan lokaci bai sallah a makare, za a kulle shi. Aka sa dokar ƙarfi jaji. Da yaran suka matsa suka ce sai an gaya musu hadisi dalili, tunda addini a dalili ake nema. Sai aka ce dalili shine yanzu Allah ya ba mu mukayyafa, akwai AC a masallatai, akwai AC a motoci, bayan da za ku yi sallah a gida. Ka duba fatuwar shi Al-Khaslan, Malam Khaslan babban malami ne a Saudiya, shi ya ba da wannan fatuwar da malamai da yawa tare da shi cewa ba za a rinka sallah azhar ba inda sunna ta tabbatar da ita saboda akwai mukayyafat. Wannan fatuwa din gajeren fatawa ce kuma gajeren tunani ne. Ya za idan kuna da wuta a Saudiya, ƙasashe da yawa suna da wuta, idan ma suna da wuta da yawa, kowace ƙasa ce suke da iya kunni shi a masallatai. To haka wannan dalilin su kurin shine ba za a yi sallar nan ba sai rana ta yi sanyi, saboda suna da isna a cikin masallatai. Abin da nake jin tsoro shine maganar da Imam Malik bin Hanbal ya faɗa, wadda Ibn Abdul ya kawo ta, cewa Imam Malik ya ce wanda suke jinkirta sallar, wanda ba sa jinkirta sallar azhar suke ta cikin rana, wannan aikin khawarijawa ne. Inna ahlal bid'i ko inna ahlal ahwa'i la yubridun, masu son zuciya, ya'ani al-khawarij ba sa jinkirta sallar azhar, suna ita ne a tsakiyar rana. To kuma inda muka sani kuma Allah ya gaya mana halakal mutanatti'un, manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai halakal mutanatti'un, masu shaddadawa a cikin addini sun halaka, halakal mutashaddidun, masu shaddada a cikin addini sun halaka. Saboda haka gaskiya malamai ya kamata su fito su faɗi gaskiya, idan sa da dalili da zai wanke wannan a cikin abin mazhabobin nan guda huɗu su kawo shi, idan babu kuma a fito abin da yake hadisi ya tabbatar da shi da sunna. Ita ce ni ban san ma mazhabar da ake bi a cikin wannan sallah azhar 12, dan ba mazhabar arba'a bace ba, ba mazhabar Ibn Taymiyyah bace ba, mazhabar sahabbai bace ba, kuma Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari cewa duk hadisan da suka tabbata cewa manzon Allah ya sallah da tsakiyar rana, da akwai hadisi da yawa da aka ya ce wannan hadisi ya shafe shi, hadisul ibrad ɗin nan. Sannan Hafiz din ya kawo dai cewa Al-Khallal ya rawaito gun Imam Ahmad cewa abin da ya tabbata na ƙarshe a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sa shine ibrad bis salati. Manzon Allah abin da ya tabbata ya tsaya akai hayo fati shine jinkirta azhar har zuwa rana ta sanyi. Farkon lokaci ba, kamar yadda ya tabbata waɗansu malaman suna ganin hani ne, Imam Malik ma ya karanta haka. Haka ne malamai da yawa ahlul ilmi a duniya suke magana cewa shi wannan al-ibrad, barin sallah azhar a jinkirta ta har sai rana ta yi sanyi, suka ce ko mutum shi kaɗai ne, ko a cikin jami'i ne, ko mata ne, ko a tafiye mutum yake, ko a gida yake, za a bi wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamanmu na ƙasar Hausa Allah ya musu albarka, da dukkan alamar Islami banda ƙasashe ƙalilan zaka ga suna yin sallah azhar lokacin da zawali ya tsawo. Hadha sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda ke kuskure kuma Allah ya gyara mana. Allah ya sa mu sami ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.